A jiya ne muka gabatar muku da huɗubar Sheikh Nuruddin Sani game da rashin tausayi da jin ƙai da ya mamaye al'ummar mu, wanda malam ya bayyana cewar hakan ne ya bayi ga dukkan musibin da suke damun mu suke faruwa, kuma matuƙar ba mu gyara ba haka za a yi ta tafiya, domin ƙa'idar Allah ce subhanahu wata'ala wacce ya sanya cewa sai mun ji ƙan junanmu sannan Allah zai ji kanmu. Idan talaka baya tausayin mai kuɗi, mai kuɗi baya tausayin talaka, yaro baya tausayin babba, babba baya tausayin yaro, namiji baya tausayin mace, mace bata tausayin namiji, to ba yanda za a yi wata rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala irin wacce muke sare ta riske mu illa ma sha Allah. To yana ɗaya daga cikin jinsin ayyuka na rashin tausayi wanda ya game al'ummar mu shine aikata laifukan fyaɗe. Muna cikin wani hali a yanzu da laifukan fyaɗe kullum ƙara tsamari suke. Ko ina ka je yanzu za ka ji mutane sukan tattauna yanda ko dai sun ji a rediyo ko kuma ya faru a unguwarsu an kama wani baligi gardi ƙato ko dai yawa wata budurwa fyaɗe ko kuma ma wani lokacin macen da take mai aure. Abin takaici, abin yayi gawurtar da ma ana kama waɗanda suke wa maharamansu fyaɗe. To yanzu ma wannan wata yarinya ce take ba da labarin yadda wani saurayinta ya yaudare ta, ya kira ta gidansu, kuma ƙarshe ya mata fyaɗe. Dama kamar da ta labarta, ya jima yana target ɗinta domin ya kwanta ya lif a gida, ya fake da cewa ba shi da lafiya, kuma ya dame ta da kira da cewa ta zo ta duba shi. Da haka da haka har ta kai ga yayi mata wannan fyaɗe. Duk da ta yi ƙoƙari ta tsare kanta, amma ya ci gaba da bibiyar ta domin ya ƙara dilmiya ta a cikin waccan halaka wacce ya ɗora ta a kai. To amma kafin mu fara kallon wannan shirin, bari mu bada wannan saƙo.
Mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Taken cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine. Kashful Alil ta shirya tsaf domin kawo ƙarshen cututtukan da suka shafi al'umma da izinin Allah. Kamar cutar sanyi mai sa ƙaiƙayin jiki da ƙurajen gaba tare da fitan ruwa a gaba. Sanyi mai sa ɗaukewar sha'awa da ƙanƙantar gaba. Rikicewar al'ada tare da ciwon mara da ke damun maza da mata. Aikata istimna'i, biya wa kai buƙata, yana haifar da mutuwar gaba, rashin haihuwa da matsaloli masu yawan gaske. Ku garzayo cibiyar Kashful Alil, za ku warke da izinin Allah. Dubban al'umma sun karɓa kuma sun yaba da ƙarfin aikin maganin. Kamar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes ko kuma chlamydia da sanyi mai hana haihuwa. Rashin kuzari yayin saduwa, saurin inzali, quick ejaculation. Al'umma daga sassa daban-daban suna yaba wa aikin cibiyar Kashful Alil. Ina masu fama da cutar hawan jini da matsalar diabetic, ciwon siga, matsalar ciwon koda da ciwon hanta. Duk mai buƙatar waɗannan magunguna, a ko ina kake a faɗin duniya za su tura maka magani har zuwa inda kake. Shahararriyar cibiyar magani na Kashful Alil ta ƙware wajen haɗa magani cikin ilimi da bincike tare da nazari a kai. Za ku iya ɗaukan waɗannan nambobi domin ku yi kira kai tsaye. Waɗanda suke ƙasashen waje za ku iya ɗaukar wannan namba domin yin magana kai tsaye ta WhatsApp. Za ku same su a Maiduguri, babban layi, gefen masallacin Yarbawa, saman bene mai jan ƙofa, shago mai lamba
To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya bawa waɗanda suke fama da larura lafiya, kuma waɗanda suke da lafiya Allah ya ƙara musu lafiya. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari in sanya muku wannan bidiyo wanda Rigar 'Yanci su ne suka yaɗa bidiyon, Allah ya saka musu da alkhairi, wanda a cikinsa aka tattauna da wannan yarinya wacce wancan saurayi nata ya mata wannan aika-aika.
Sai ya kullo ƙofa ya faɗar da ni. Na taho gida da ƙyar na zo gida.
Ƙungiyar Rigar 'Yanci International Foundation ta himmatu ba dare ba rana wajen kare haƙƙin bil'adama da mutuntaka ta sa. Taimaka mana da rahoton dukkan wani badakalar shari'a ko take haƙƙin bil'adama ko rubda ciki akan kayan al'umma ko rashin aiwatar da ayyuka ga wakilai da al'umma suka zaɓa. 'Yancinka rigarka, sanya a lokacin da ya kamace ka.
Baiwa Allah, menene sunanki, sannan kuma ki mana cikakken bayanin abin da ya faru da ke.
Ni sunana Zaliha. Ni abin da ya faru da ni, wata rana ne ina zaune sai Rabi'u ya kira ni yake ce min bai da lafiya, ban ga kwana 2 ba na ganin shi ba.
Wane ne Rabi'u?
Saurayina ne.
Ci gaba.
Sai na ce mishi eh, ba na ganin kamar, sai ya ce ban da lafiya. Ko da yaushe ya ce in zo in duba shi, in ce gaskiya ni ba zan zo ba. Sai wata rana ƙawata Sha'awa ba ta da lafiya, na je dubo ta. Da na je dubo ta, da yake layin su ne nan. Na ce zan biye, na leƙa, na ce leƙo mu gaisa a ƙofar gidansu. Ya ce mun a shi gaskiya in shigo. Na ce wallahi tallahi sauri nake yi, kan Allah ka leƙo mu gaisa. Ya ce ka ce zai cinye ni. Ko na taɓa miki wani abu ne? Na ce a'a, amma dan Allah dai ka leƙo mu gaisa. Ya ce to.
Ya leƙo ya ce mun, ke yanzu ba ki shigo ba ki wanda na cinye ki ko zan miki wani abu. Ya ce wannan dai, ya ce wannan, har na leƙo. Na shiga, da na shiga, ina shiga ɗakin sai ya faɗar da ni ya min fyaɗe. Shi ne nan na tafi gida. Na je gida yana ta kira na, yana ta kiran wayata. Ban ɗaga ba, sai daga baya da ya kira na ɗaga, na ce menene? Sai ya ce ke yarinya ki dinga tsarki da ruwan ɗumi. Na banza da shi, na kashe waya. Da na kashe waya, to in na fita tallan gyaɗa ƙofar gida, in ya gani ya ce a ban gyaɗa, sai in banza da shi. Har ma wata rana na jawo shi na zage shi. Da na zage shi, Malam Sani ki ke Zaliha ki daina irin wannan. Na ce ina ruwanka da ni? Na ce ina ruwanka da ni? Ya ƙyale ni. Shi ne nan kwata-kwata ma muka daina magana da shi da daga baya. Kuma da ya da Kano yana cewa zai tuwo gidanmu kaza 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 kaza. Ni dai kwata-kwata na ga yanayi na dai ya canza, amma ni ban san ciki ne da ni ba. Sai wata kishi mamu tana da yawan tambaya ta, sai ta ce ke yanzu ka ɗora girki ki zauna a gindin murhu sai kin gama za ki tashi, da akwai in kika ɗora ya wuta ma ta janye baki zo kin tura ba. Sai na ce i wallahi. Wata ran ta ce min Zaliha zo, na zo, muka shiga ɗakin ta. Ta ce Zaliha uwa ciki ne kin ce ciki? Ta ce i. Na ce gaskiya ni ba ciki ne da ni ba. Ta ce gaskiya ni ba ciki ne da ce, tsakanin ki ga Allah ki faɗa min gaskiya. Sai na ce mata to ni gaskiya amma ciki ne da ni ban sani ba. Kina al'ada? Na ce mata a ni ba na yi. Ta ce ba kya yi? Na ce mata eh. Ta ce to gaskiya ciki ne da ke. Sai na mata bayanin abin da Rabi'u ya min. Da na mata bayanin abin da Rabi'u ya min, ta ce to yanzu ina a samu Rabi'u? Na ce gaskiya yanzu ban da waya amma ina da layi. Ta ce to sa layi na, a sa layin ki a cikin wayata. Ta aika aka siyo mata kati, na loda mata, na kira shi. Da na kira shi ya ɗaga. Na ce kana ina ne? Ya ce ina junction, zo in zo in same shi. Na ce don Allah da Annabi ka zo ƙofar gidan, bai san da wa za mu fito ba. Sai ga shi na ƙofar gidanmu. Sai ta ce ita gaskiya ba ta ƙofar gidan ba, ƙofar gidan bakin titi ne, je ƙofar gidan Hashim ya same mu. Muka je ƙofar gidan Hashimu. Da muka je ƙofar gidan Hashimu ya same ni. Da ya same ni ta ce Zaliha ciki ne? Ta ce ciki? Ta ce eh. Sai ya ce to ni ba zan ce komai ba. Yanzu zan kira mama na ko kishiyar mama na mu je a yi gwajin jini. Ya ce amma in ta yarda? Na ce ina da. Ya ta ce Zaliha kin yarda? Na ce ina. Ta ce to ba ni ce babba a gidan kuwa. Zan je in shawara da mamanta da ɗayan. Ba ni ce babba a gidan ba. Ya ce shi ma zai je turo maman shi ko kishiyar maman shi. To bai turo su ba, shiru shiru. Ya kanin baban shi ne ya zo. Kanin baban shi ya zo ya ce wannan magana ba ta mata ba ce, ta maza ce. Ya da maza sun dada kasuwa a yi magana. Shiru shiru ba su kuma magana ba. Su kuma yayuna suka yi su gun 'yan sanda, suka yi su gun 'yan sanda. 'Yan sanda suka ga dai ya ƙi amsa, suka tafi da shi kotu. Da suka je da shi kotu, ni ba a taɓa kira na a kotu ba, ba da ni aka je ba. Da aka yan uwan suka nemi a yi sasanci, a da gida a sasanta, suka yi belin ɗin shi, suka ce za a da gida a sasanta. Da aka dawo gida sai suka ga kuɗi naira 15,000, suka ce suka 15,000 a je a zubar da ciki. Suka yi hanyar likita.
Wane ne ya ce zai ba da 15,000?
Kanin baban shi ne ba yayana 15,000. Ya ce zai kawo cikon 15,000 a je a zubar da ciki. Har wani barista ma suka samu, suka yi hanyar likita. Muka je, da muka je na ce ni gaskiya ina jin tsoron a zubar min da ciki, a garin zubar da cikin je in rasa raina, tsakanina ga Allah ina jin tsoro, ba zan yadda ba. Na iya yadda. Muka dawo gida. Da muka dawo gida shiru shiru ba labari. Har na haihu, da na haihu kwana ɗaya kwana biyu ba su zo ba. Hawan ma baban shi magana ya ce ka jira yin muna nan zuwa, ka jira yin muna nan zuwa. Kwana ɗaya kwana biyu suka ce to su ba za su kai musu yaro gida, su yaro gidansu. Aka kai yaro gidansu. He kishi maman shi ta ce inda yara na nan he na sa sun miki duka, sa ake yara ba sa nan. Sai ta maman shi ta ce ita gaskiya ba za ta ce komai ba, dan kuka mai jami'uwarsa jifa, ba ta san me ya faru ba, in ji maman shi. Shi ne shi kuma ya da maman shi ta ce gashi nan ai an kai Zaliha ko an kawo maka yaro. Shi kuma ya kawo kotu. Da ya kai kotu aka mana takardar sammaci. Lokacin yaron kwanan shi 10 muka je. Muna ta zuwa dai muna ta zuwa. Alƙali har ya gaji yanke hukunci. Da alƙali yanke hukunci ya ce mishi zaman gidan yari na shekara 3 ko kuma tarar naira 60,000.
Alƙalin ya ce ya kama shi da laifi guda uku ne. Da laifin da ya fara zuwa gona bai tambayi iyayena ba. Da kuma laifin ai ya yadda a na je gidansu duba shi. Da kuma da suka kawo naira 15,000 akan a zubar da ciki ba a zubar ba. Shi ne yanke mishi hukunci. Tun daga ranar da suka biyo belin ɗin shi, ina ga ya kwana shi nawa oho musu. Tun da suka belin ɗin shi kenan suka daina, ba su kuma yin magana yaron ba kwata-kwata. Suna sha ko an gama shari'a ne ko kuma oho, ba su kuma yin magana ba, sun share magana kwata-kwata. Amma shi da ce ake in dai kuɗi na magani dama wallahi tallahi zai mai magani, ba zai taɓa amsar yaro ba. Kuma duk kuɗin da yake kashewa na lissafi, duk ranar da aka gama shari'a aka ce ɗa ba nashi ba ne. Babanmu ko gonar gado zai siyar sai ya ɗaga sai ya biya shi kuɗin shi. Kuma babanmu ya ce ni ban ma da gonar gadon da zan siyar in baka kuɗin naka, ban da shi.
Me kike buƙatar wannan ƙungiya ta miki yanzu?
Ina buƙatar wani ƙungiya ta taimaka mu ta ƙwacen ma wannan yaro ya hakkin shi a gun mahaifin shi.
To iyaye, wajibi ne ku lura da yanayin yanda wasu samari ke mu'amalantar 'ya'yanku. Idan ba ku manta ba, a shekaran jiya mun kawo muku shiri na musamman yanda wasu samari suke amfani da wata dama, ko in ce ma wasu mutane, tunda wani lokacin har da dattijai suke amfani da wata dama su yaudari yarinya, ko dai da sunan soyayya. Wasu ma sukan ganimanci cewa yarinya taɓa taɓa ce, yayin da wasu kuma suke ganimantar lokacin da ba kowa a gida sai su zo su a ziga yarinya ko su wasu dabaru, wani lokacin su yi amfani da ƙarfi su ɓata wannan yarinya. Wanda ya kyautu tun a wancan shirin mun yi bayani akan wannan gabar, amma Allah bai sa mun yi ba. Wajibi ne iyaye su kula da wannan nukuda ɗin, yanda da yawa ake samun ayyukan fyaɗe da lalata 'yan mata a lokacin da budurwa take zaune a gida da sunan gadin gida, iyayenta ba sa nan. Wannan ba ƙaramar matsala ba ce. A bar budurwa a gida da sunan za ta yi gadin gida ko za ta yi girki yana ɗaya daga cikin sababban lalacewa. Na'am, wani lokacin larura za ta iya sawa a bar budurwa a gida. To duk lokacin da zaka bar ƴarka budurwa a gida ko zaki bar ƴarki budurwa a gida sakamakon zaki tafi unguwa ta yanda ba kowa a gidan sai ita, ko kuma daga ita sai yara ƙanana waɗanda ba masu hankali ba ne, to dole ne a sa sababbin matakai a gidan irin waɗanda ba a sa ba lokacin da kuke nan. Kamar yadda mutum yana da mata, ko da ya bar wani yaro yana shiga gidansa, ai ba kowane lokaci ne yaron yake iya shiga gidansa ba. Ba za ka bar yaro misali wanda ya wato fara hararo shekarun balaga, ko da wata larura ta sa yana shiga gidan ba, ka ƙyale shi ya shiga a lokacin da matarka take zaune daga ita wala Allah sai ɗaurin ƙirji, ko tana sanye da rigar mama irin wacce mata suke bari a jikinsu wani lokacin domin su sha iska. Kaga dole zaka dakatar da shi daga shiga gidanka a irin wannan lokacin kamar yadda shari'a ta tanadar. Kuma galibi ma da zarar yaro ya fara hararo shekarun balaga, zaka ga ko da da an bashi yana shiga gida, akan hana shi shiga. To dole ne yanda kake ba matarka kulawa ka ba 'yarka kulawa. Duk lokacin da matarka za ta tafi unguwa, to wajibi ne ta kula da wannan ka'ida ɗin. A tabbatar da cewa wannan gida an rufe shi, kuma a gaya wa yarinyar kar ki sake wani ya shigo gidan nan. Ko da kuwa wannan ɗin ɗan ɗan uwa ne, ina nufin waɗanda suke ɗan uwa da ɗan ƙani. In wani ya zo ya ƙwanƙwasa, wane ne? Ba sa nan. Shikenan magana ta wuce. Amma ka ƙyale 'yarka ƙofar gidanka a buɗe lokacin da matarka ba ta nan ta tafi unguwa. Wataƙila kai ma'aikaci ne, matarka ma'aikaciya ce. Ta iya kai ɗan kasuwa ne, matarka 'yar kasuwa ce. Kullum ta Allah in gari ya waye, wataƙila ɗabi'a ku ce kowa ya sa ƙafa ya wuce. Wannan budurwa ta yiwu ta gama makaranta, an batta a gida a zaune. To dole ne a yi mata ƙa'ida, matuƙar ba ma nan kar ki sake ki buɗe wa kowa ƙofa ya shigo, sai dai idan mace ce, ita ma macen ba kowa ba. Domin ai lalacewar da ake ciki a yanzu akwai watsa garin ƙawaye. Da haka dole ne iyaye su wa 'ya'yansu wannan ƙa'ida ɗin. Na so a ce na yi wannan bayanin a can, amma ban yi ba, duba da kasancewar maudu'in da muka tattauna shine hira da matayen da wato 'yan matan da aka yaudara aka yi musu ciki, da yanda wancan boka wanda Cizo Germany ya kawo labarinsa, wanda yake yaudaran mata da sunan zai biya musu buƙata ta wato yi musu kuɗi, zai ya sa su kama haya don ya riƙa lalata da su, a ƙarshe zai musu kuɗi. To wannan shine dalilin da ya sa waccan fuska ɗin ta ɗauki hankalinmu ba tare da mun yi bayani akan wannan fuska ɗin ba. To amma fuska ce muhimmiya. To ƴan uwa, haka kuma ma wannan matsalar ta budurwa ta je gidansu saurayi, ko dai da niyyar ta duba shi ko ta gaida iyayensa, kai dan zaƙewa ma har da budurwar da ke zuwa gidan saurayi ta je ta share masa ɗaki ta yi masa wanki. Duk wannan tana faruwa musamman a wasu yankunan, amma wasu yankunan abin da sauƙi. Wajibi ne iyaye su kula da wannan ɓanna ce mai girman gaske.
Da zarar mace da namiji sun kaɗaice, shedan ne na ukun su, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Abin da ya janyo sakaci a wannan babin shine da yawa iyaye suna kiyasta zukatan ƴaƴansu da zukatansu da suke fesfes, ba tare da sun yi duba da yadda zamani ya gurɓace ya lalace a yanzu ba. Da haka dole ne idan a da mutane mutanen kirki ne, mutanen yanzu sai a hankali. Idan mutanen jiya suna da amana, na yau ba su da amana, sai 'yan kaɗan daga cikinsu. Da haka dole ne uba ya zama wayayye, uwa ta zama wayayya, ku kasance a bisa basira wajen sanya ido akan 'ya'yanku. Kar ku bar 'ya'yanku sakaka. Matuƙar kun basu sakaka, to kariyar da Allah yake ba su galibi takan yi ƙaranci, domin Allah ya ce tashi in taimake ka, kamar yadda Bahaushe yake faɗi. Kuma ƙa'idar Ubangiji ce subhanahu wata'ala, ka kiyaye sai Ubangiji ya kiyaye maka. Ihfazillaha yahfazka. Ka kiyaye dokokin Allah sai Allah ya kiyaye ka. Yana ɗaya daga cikin kiyaye dokokin Allah nisanta iyalanka da 'ya'yanka daga kowace irin kafa da kowace irin kwana da za ta iya bayuwa ga lalacewar tarbiyyarsu wajen su faɗa ayyukan alfasha ko wasu abubuwa makamanta waɗannan. In ka kiyaye sai Allah ya taya ka kiwo, ya taya ka kiyayewa. Shi yasa ya tabbata a hadisi ingantacce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulul jannata ad-dayyuth. Mutumin da ba shi da kishi ba zai shiga aljanna ba. Saboda me? Galibi mutumin da yake da ba shi da kishi zai ga abubuwa na lalacewa suna tunkaro iyalansa sai ya shiru. Shi yasa manzo Allah ya ce huwa allazi yuqirru fi ahlihi al-fahisha. Shi ne wanda yake ganin alfasha cikin iyalansa ya sa ido. Abin da yasa ba zai shiga aljanna ba, galibi wanda ya kiwa iyalansa tarbiyya, ko yana kallon wasu kafofi na ɓanna suna tunkaro iyalansa, ko wani yana kai farmaki akan iyalansa, kawai sai ya buris ya kau da kai, ya riƙa ganin ba komai, ko wayewa ce ko zamani ne. To da yawa iyalan sukan fada cikin laifuka manya-manya waɗanda za a yi ta rubuta masa alhaki ba tare da ya sani ba. Wannan yana daga cikin sababban da suka sa manzon Allah ya ce ba zai shiga aljanna ba. To da wannan muke cewa duk wanda ya kiyaye dokar Allah a cikin iyalinsa, insha Allahu Allah zai taya shi wajen gadin iyalinsa. In kuka tozarta dokar Allah, ka ƙyale, ka ce wai Allah ne mai kiyayewa, to tunda baka kiyaye dokokin Allah ba, Allah ba zai kiyaye ka ba. Sai dai ko wani abu na kaddara wanda Ubangiji ya riga ya hukunta a cikin littafi tun kan halicci sammai da ƙasai. To da wannan muke kiran ƴan uwa da a kula sosai, domin tarbiyya aba ce mai matuƙar muhimmanci. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya tsare mu da zuriyar mu daga fadawa cikin kowace irin alfasha ta zahiri da ta baɗini, ƙaramarta da babbarta. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.